أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم.
وإلهكم إله واحد وإلهكم المستحق للعبادة منكم إله واحد لا نظير له في ذاته ولا في صفاته. Ubangijinku wanda ya shi ne ya fi cancanta, ya cancanta da ku bauta masa, shi ne Ubangiji wanda yake ƙwaya ɗaya, ilahun wahid, wanda la nazira lahu, babu kini ga Ubangiji. In aka ce Allah, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu wani kuma wanda za a daidaita shi da Allah. Laysa kamislihi shay'un fi zatihi wala fi sifatihi. La ilaha illahu, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Ar-Rahmanur Rahim. Ar-Rahmanu wanda yake Ar-Rahmanu wanda yake mai rahama ga bayinsa, wanda rahaman nan wato ta hada da musulmi da wanda ba musulmi ba, da dabbobi da wasunsu, komai ya shiga cikin wannan rahamaniyar tasa. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kuma ar-rahim wanda yake mai rahama ne, wato rahama wanda ya zamo ta keɓanci muminai. Na'am.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Na'am. To wannan aya wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim ta sauka ne a Madina. To da ta sauka sai su mushrikai suka dinga cewa a'a, an ce Ubangiji ƙwaya ɗaya, inda su kafirai. To yanzu wa dukkanin yawan halittar Allah wai a ce wai Ubangiji ɗaya ne zai wadatar da su? To wai a ba su hujja, wato wata aya da za ta nuna cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ƙwaya ɗaya ne. To fa nazala, don haka sai wannan ayar da aka karanta ta sauka. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar. Haƙiƙa wala ayatin, wato akwai dila, akwai ayoyi wanda suke shiryatawa ala wahdaniyatihi ta'ala, akan kaɗaitakar Ubangiji maɗaukakin sarki, cewa Ubangiji ɗaya ne. Akwai ayoyi masu shiryar da haka fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ma fihi ma, da abin da yake cikin su min al ajaib, daga cikin abubuwa na mamaki. Kai da ka ganin yadda sama ta tsaya, yadda ƙasa ta tsaya, sama ta tsaya, ta tsaya ba tare da wata dirka ba shekara dubbunai, ba a taɓa samun wani lokaci a ci yau ga wata matsala an samu sama ta tsage an ɗauko sama gyara ba. Amma a yau duk wani gini da za a yi, in shekara shekaru suka zo, sai kaga an zo an ce ana ƙoƙarin za a yi masa gyara. Ko menene, duk wani aiki da ɗan adam zai sana'anta shi, zai menene, wata kimiyya ce, Wataran sai an zo abin nan sai ya buƙaci gyara. Sau in ka bar shi ma ko ba ka amfani da shi daɗewa ma sai an zo an wannan. Amma ka duba halittar sama, ka duba halittar ƙasa, kowa haka ya ga sama, haka ya ga ƙasa. Ya ce wa talafin laili wan nahari, da kuma sassaɓawar dare da rana, shine dare da kuma rana, yini, bin zahabi wal maji'i, ta hanyar dare ya tafi rana ta zo, dare ya tafi rana ta zo, wa ziyadatu wan nuqsani, da daɗi da kuma tawaya. Wani zubin kaga shi daren ya buɗe ya takure ranar, kaga dare ya fi tsayi. Wani lokacin kuma kaga kuma ita ranar ta yi tsayi ta takure daren. Duk wannan akwai izina a ciki, akwai ayoyi a ciki da take nuni akan wato kaɗaitakar Ubangiji, cewa lallai akwai wanda ya wannan abin. Kai da ka duban wannan abin ka san wannan abin ba su zo su su kaɗai ba. Ba yadda za a yi abin nan, kai ka san akwai mai tadabburin wa'annan abubuwan, kai ka san akwai wanda ya sama, akwai wanda ya ƙasa. Yadda dare yake tafiya da tafi, rana ta tafi, dare ya zo, kai ka san akwai mai juya wannan. Wal fulkul lati tajri fil bahr bima yanfa'un nasa, da kuma jiragen ruwa as-sufuni allati tajri, wannan wanda suke gudana fil bahari a cikin ruwa, muwaqqaratan, a bar cikawa da kaya, wala tarsubu, gashi kuma bata nitse ba. Bima yanfa'un nasa muwaqqaratan, an cika ta bima yanfa'un nasa, da abin da zai amfanar da mutane, minar tijarati, na kayan kasuwancinsu, wal haml, da kuma kayan nauyi da suke ɗauka. Yanzu ka duba jirgin ruwa, za a ɗora masa abu mai ton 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 miliyan kaza nauyi, wanda al'adar ruwa yanzu ka ɗauko abu mai nauyi in ka jefa shi a cikin ruwa ai nutsewa zai yi. Yanzu ka ɗauko leda in ka ajiye ta a cikin ruwa za ta nutse ko ba ta nutse ba? Ba za ta nutse ba. Amma in ka ɗauko dutse fa, kana sakinsa zai yi ƙasa saboda nauyi ne da shi, zai ƙasa cikin ruwa. Amma kaga jirgin ruwa ya to gashi ƙato, jirgin ruwa ya ebo kayayyaki, amma haka yana tafiya a kan ruwan nan ba tare da ya nutse ba. Kai ka san ba wanda suka sassaƙa wannan itacen su suke tafiya da wannan ba. Kai ka san akwai mai tafiya da mai juya wannan lamarin. Wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya saukan minas sama'i daga sama, min ma'in ai matsarin na ruwan sama, fa ahya bihil araba bin nabati, Ubangiji ya rayar da ƙasan nan bin nabati da tsirrai, ba da mautaha, bayan bushewar ita ƙasan, da ƙasar tana bushe, ruwan sama ya zo ya bige ta, kuma sai ga shi kenan Ubangiji kuma tana buɗewa kuma tsirrai suna fitowa. Wa bassa fiha ai farraqa wa nashara fiha, Ubangiji ya rarraba ya ɗaiɗaita bihi da sababin wannan ruwan, fiha a cikin wannan ƙasan, min kulli dabbatin, daga dukkanin wata dabba abin da yake tafiya akan ƙasa. La'annahum yanmuna bil hisbi alka'in anhu, shikenan kuma kaga dukkanin abin kuma da yake tafiya akan ƙasan, sai kuma da wannan abin da ya fito daga cikin ƙasan nan kuma yake rayuwa. Yanzu abin da dukkanin ɗan adam suke ci da sababin wannan ruwan nan da ya zo ya bigi ƙasa, kuma shikenan ƙasa ta dinga fitar da tsirrai da kuma sauran abubuwa ma da take fitarwa. To duk wannan akwai dalala, akwai ayoyi da take dalala, take shiryatarwa akan kaɗaitakar Ubangiji. Wata sirifin riyahi, da kuma bugawar iska, junuban wa shimalan, ta buga kudu ta buga arewa. Wani zubin iska kaga ta zo da sanyi, wata kuma ta zo da zafi. Kai ka san ba haka kawai ba. Yawwa, kai ka san ba haka. Yanzu Allah na tuba, ko tafiya kai yanzu ka je ka ga wani gini, an gina gida, an yi fenti, an kera shi, kai ka san gidan nan ba shi ya kansa ba. Da ka zuwa za ka yi tunanin ka ce kai injiniyan da ya wannan gidan ya iya, ko kuma wanda ya fentin wannan abin ya iya, ko wanda ya shirya fanotarsa na gidan da waye ya iya. To kai ma kana duba wa'annan ka san akwai wanda ya yi su, ka san ɗaya ne tak, shi ne Allah. Wasu habil musakhari, da kuma girgiji wanda yake abun horewa, shine almuzallal bi amrillahi, wanda yake abun horewa da lamarin Ubangiji.
Yasiru ila haisu sha'a, wanda yake tafiya a duk inda ya so. Ga girgije yana tafiya a cikin sama, kuma ba wani abu ne ya riƙe shi ba, kuma yana zuwa zubar da ruwa. Bainas sama'i wal ardi, wanda yake tsakanin sama da ƙasa. La ayatin, duk wayannan da abubuwan da aka faɗa, lal abubuwa takwas ɗin nan akwai ayoyi a cikinsu wanda ke shiryatarwa akan kaɗaitakar Ubangiji, liƙaumin yaqiluna. Amma kuma sai da mutane fa wanda suke da hankali, shine ya tadabbaru na suke tadabburi a cikin lamarin Ubangiji. Shine yake cewa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu alwahidu. A cikin komai akwai aya da take shiryatarwa cewa akwai Ubangiji yana nan wanda yake ƙwaya ɗaya, alwahidul ahadu, a cikin komai. Yawwa, hatta a cikin kanka. Yawwa, idan kai nazari kai ka san akwai wanda ya shirya ka, akwai wanda yake tasarrafi da kai, kai ka san bakka da komai, Allah shine mai komai. Na'am, wa minan nasi.
ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو ترى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
Na'am, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillah. Daga cikin mutane akwai waɗanda suke riƙan andadan iyayen giji, ai asnamun su ne gumaka, min dunillahi ba Allah ba, suke riƙan su iyayen giji. Shine kaga a cikin hadisin Ibn Mas'ud yake cewa manitta haza, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yana cewa wa duk wanda ya riki wani niddan, wani gunki ba Allah ba, to wannan zai shiga wuta. Yuhibbunahum, suna son su, su wannan iyayen gijin nasu, bitta azimi, ta hanyar girmamawa, wal khudu'i, da kuma kaskan da kai, ka hubbillah, ai kamar irin soyayya su gare shi, kamar yadda suke son Ubangiji haka suke son wannan iyayen gijin nasu. Wallazina amanu, kaji kafirai kenan. Wallazina amanu, amma wanda suka yi imani da Allah, ashaddu hubban lillah, wannan su ne mafi tsananin soyayya zuwa ga Ubangiji, min hubbihim lil andadi, daga soyayya su soyayya wayancan ga su wayancan gumakan nasu. Li'annahum la ya'duluna anhu bi halin ma, domin su muminai yadda tsananin yadda suke son ubangijinsu, suke son ubangijinsu, to ba sa iya bauɗewa ga barin Ubangiji a duk halin da suke, ba sa iya buɗewa su dubi wani abu ba Allah ba. Wal kuffaru, su kuma kafirai, ya'duluna fi shiddati ila Allah, suna gasu suna fuskantar gumakan nasu, amma in tsanani ya tsanani sai kuma suna wayyo Allah, sai kuma sun koma zuwa ga Allah. Da'awallaha, suka koma kuma su dinga kiran Allah in suka shiga tsanani. Kaga shekariya suke kenan, sun san akwai wanda kenan dole in abu ya kai ya kawo sai an koma zuwa gare shi. Shi isa shi soyayyar Allah tana cikin soyayyar manzon Allah. Allah ya naɗe soyayyarsa a cikin soyayyar annabi. Yadda Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Alƙur'ani, man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Wanda ya ba annabi to wannan haƙiƙa ya ba Allah, ba ma kamar ya ba Allah ba. A hadisin Ibnu Majah kuma yake cewa man ata'ani faqad ata Allah, in ji manzon Allah, duk wanda ya bi ni ya ba Allah. To haka in ka so manzon Allah to wannan haƙiƙa ka so Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In ka so annabi ka so Allah. Shi yasa soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ginshiki ce daga cikin imani, soyayyar annabi.
Wanda idan aka rasa soyayyar annabi to an rasa imani. Abinda zai nuna ma haka shine akwai hadisi na Ibnu Maja, wato lokacin da wato Abu Mahzura bayan an yi fatahu Makkata an tafi da shi, an tafi Hunainu. To a hanya an sani lokacin bai musulunta ba, suna ma ta wasa da kiran sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai ju kiran sallarsa ya ce a zo da shi. Manzo Allah ya taba kansa, a take sai ji imani ya shige shi. Abinda Abu Mahzura ya ce lokacin da imani ya shige shi sai ya ce a da yake gaya shugaba sallallahu alaihi wasallama, a da ba janabin da yake ki, ba janabin da yake so ya ga yayi ƙasa irin janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu sai ya ji a duniya ba wanda yake so irin annabi, ba wanda yake so ga lamarinsa ya ɗaukaka irin lamarin manzon Allah. Kaga imani yana shiga sai soyayya ta shiga, to lazumin juna ne. Muddin da imani da soyayyar annabi, in ba imani ba soyayyar annabi. Haka ita ma Hindu ta faɗa, Hindu yar Abu Hindu matar Abu Sufyana. Kaga ita ma abin da lokacin da aka zo aka yi fatahu Makkata, mai ashafa ya kawo shigo, lokacin da aka zo aka yi fatahu Makkata an buɗe Maka, bayan ta musulun take cewa da ba janabin da take so ta ga yayi ƙasa take yi irin janabin shugaba. Amma yanzu sai ta ji ba wanda take ƙauna take so irin janabi na Sayyidina Rasulullahi. To haka yake, inda soyayyar manzon Allah da imani, inda imani ya kai to akwai soyayyar manzon Allah. Shi yasa a cikin sha'abu na imani da ya zo a cikin hadisi yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna al-imanu bid'un wa sittuna shu'uba ko wa sab'una shu'uba. Shi imani 60 da tsirari ne ko 70 da tsirari. To malami duk sun kawo wannan sha'abu na imani din kusan 60 din zuwa 70. To daga ciki akwai soyayyar manzon Allah. Ma'ana shi imani kamar gaba ne. Akwai gabar yanzu da a jikinka idan ta karye za ka iya rayuwa. Yanzu sai hannu ya karye ko cirewa ma za ka rayu, ko kafa ta cire za ka rayu. Amma an kai ya cire fa, wuya ya karye kai ya cire, wannan ba rayuwa. To haka soyayyar manzon Allah take a cikin bangarori na imani. In aka zare ta to babu imani, amma inda ita to akwai imani. Shi yasa kaga a cikin hadisin ma sai ya ce daga cikin shu'ab na imani mafificinta, yadda ya zo a cikin ruwayar Musulmi da Nisa'i, mafificinta ƙaula la ilaha illallah, saboda ta nan za ka shiga musulunci ta la ilaha illallah. Kuma shi yasa babu wani abu amfani mafi amfani kamar soyayyar manzon Allah, saboda ita soyayyar manzon Allah za ta gada ma abin da wani abu ba zai gadan ma ba, shine za ta sanya ka zama kana tare da annabi. Shine wani ya zo yake tambaye shugaba yake cewa ya Rasulullah, kaifa fi rajulin ahabba qauman wa lam yalhaq bihim? Mutum ne yake son wani ko yake son wasu jama'a amma bai kai su daraja gurin aiki ba. Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba, ko kuma anta ma'a man ahabbta, mutum yana tare da wanda yake so. Shi yasa kaga a cikin hadisin Sayyidina Anas da wannan ya zo yake tambaye shugaba yaushe ne tashin alkiyama, maza Allah ya tambaye shi ma'adatta laha, me ka ta mata? Yace babu sallah, ba yawan sallah ba, yawan azumi ba, yawan sadaka ba, illa anni uhibbu Allah wa rasula, ni ina son Allah da manzansa. Maza Allah ya ce masa anta ma'a man ahbabta, kai kana tare da wanda kake so. Anas ya ce fa ana uhibbu Allah wa rasulahu wa Ababakarin wa Umara wa in lam a'mal bi misli a'malihim. Ina son Allah, ina son Annabi, ina son Sayyidina Abubakar, ina son Sayyidina Umaru, ko da ban yi aiki irin aikin su ba. Kuma yake cewa a musulunci ba mu taɓa farin ciki irin ranar da muka ji manzon Allah ya ce anta ma'a man ahbabta ba, kai kana tare da wanda kake so. To shi sa Allah ya samu dace. Shi sa soyayyar manzon Allah wato lazimin imani ne. Inda imani akwai soyayyar manzon Allah, in ba imani ba soyayyar manzon Allah. Yawa kuma soyayyar manzon Allah an sai da ake so a yi ta fiye da komai, fiye da kowa. Ka so annabi fiye da kowa. Akan soyayyar manzon Allah ka ji ka manta da babanka, ka manta da babanka, ka manta da ƴaƴanka. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasu ajma'ina. Shi yasa a cikin tarjumar da Musulmi yake a cikin Kitabul Imani yake cewa babu mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallama aksara, ya ce babu soyayyar manzon Allah mafi yawa wato daga ɗa da uba A ƙarshe sai yake cewa wa adam idlaqil imani ala man lam yuhibbuhu hadhihi al mahabba, da rashin kada a saka wa mutum kalmar imani har in dai bai so annabi irin wannan soyayyar ba, ma'ana soyayyar da za ta fifici komai kowa. To soyayyarka da manzon Allah sai ka ji akan shugaba ka manta da kowa. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa, ahabbu ilayya min walidi wa walidi wa nafsi wa ahli bal hamali sayusabu. Yace ina son manzon Allah fiye da babana da babata da ahalina, kai da komai ma na mallaka ka lissafo shi, na fifita annaba a kansa. Ina cewa wallahi ma fil qalbi hazzul li ghairihi, yana wallahi a cikin zuciyata dai rabon wani babu ko kaɗan a ce wani yana da wani rabo na so a zuciyata, ya ce babu. Ya ce kai fa gairu rasulillahi laisa, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Ya ce ni fa in dai ba annaba ba to a guri na laisa ne, ni babu shi, ban san shi ba. In dai ba manzon Allah ba to na shafe kowa a cikin zuciyata, sallallahu alaihi wasallama. Walau taral ladzina zalamu, da a ce za ka ga wannan da suke zalunci bittikhazil andadi, ta hanyar riƙar wa'annan iyayen giji da suka yi, suka riƙe su wa'annan gumaka, suka riƙe su iyayen giji, iz yarawna al'azaba, a yayin da suka ga azaba, annal quwwata, ay li annal quwwata, da cewa wato ƙarfi lillahi jami'an, halin kasancewarsa na Allah ne baki ɗaya, wa anna Allah shadidul azab, cewa Ubangiji ko mai tsananin azaba ne. Shine nan yake cewa ita walau ɗin jawabinta mahazufi ne, ma'ana walau taral ladina zalamu iz yarawna azaba, da a ce zaka ga wato wannan da suka yi zalunci ta hanyar riƙar wato iyayen giji, iz yarawna azaba, lokacin da suka ga azaba, la ra'aita amran azima, ai da ka ga lamari wanda yake babba. Annal quwwata, domin cewa shi ƙarfi ga baki ɗayansa na Allah ne, wa anna Allah shadidul iqab. Shine ya ce wa fi qira'atin yara bitahtaniyati, a wata qira'a kuma maimakon walau tara sai ya zama walau yaral ladzina zalamu. Ita ka karanta ko walau yaral ladzina zalamu, kaga sai ya zamo allazina zalamu sai ya zamo shine fa'ilin kenan. Idan kuma ka karanta da qira'a walau taral ladzina zalamu, sai ya zama allazina zalamu nan ne maf'ulin kenan. Shi yasa yake cewa wal fa'ilu wato damir sami, wakila allazina zalamu fa hiya bi ma'ana ya'lamu. Anan kaga sai ya zamo shi yara din can sai ta zamo ilmiya kenan. Na'am, to mu je.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
To bayan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi bayanin tauhidi kaɗai takarsa, wa ilahukum ilahun wahid, da kuma ayoyi wanda suke dalala wato akan kaɗaitakar Ubangiji, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layl, da kuma irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanadar wa su muminai, da kuma wato irin abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tanada ga su kafirai na azaba. To Ubangiji kuma a nan yanzu kuma zai haɗu cikin bayyanar da ni'imominsa wanda suka game tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, don ya nuna cewa wato Ubangiji dai shine Allah. Yawwa, ku da kuka kafirce dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala duk ni'imar da kuke samu da menene ta duniya, Ubangiji ne yake baku. To kuma Ubangiji daga ba kuma zai zo kuma sai kuma zai bacin yayi zai bayanin yanzu yadda ni'imarsa ta game tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, sai kuma ya zo ya bayanin yadda kuma yadda za a yaba masa a cikin ni'imar da yi wannan, kuma sai ya keɓanci muminai da wannan. Shine ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, ku ci mimma fil ard, daga abin da yake ƙasa, halalan, halin kasancewarsa na halak, ɗayyiban, abubuwa wanda suke daɗaɗa. Wala tattabi'u khutuwati shaytan, ay turuqi shaytani, kada ku bi wato tafarkuna na shaytan, ay tazyinihi, irin ƙawatawansa, irin abin da shaytan yake ƙawatawa. Innahu lakum aduwwun mubin, haƙiƙa shi shaytan maƙiyi ne mabayyani gare ku, ma'ana bayyanar adawati, mai bayyanar da adawa. Shi yasa baka da maƙiyi kamar shaytan. Dan uwanka musulmi ba maƙiyinka ba ne da zaka zo ka shagala akan yin wane, sai ka cuci wane, sai kai wannan shari. Ga babban maƙiyi, nafsu da shaiɗan. Ai baka da babban maƙiyi irin nafsu da shaiɗan, wanda ita nafsu da'iman so take ta raba ka da Allah, da'iman so take ta raba ka da annabi, ita nafsu. Shi ma shaiɗan kullum nisan ta ka yake, jefa ka yake ga saban Allah, jefa ka yake da ka yi wa Allah tawaye, ka yi tawaye ga janabi na sayyidina Rasulullahi. Shedan kenan. Dan haka bakka da maƙiyi kamar nafsinka kanka da kuma shedani. Shi yasa mai hankali kullum abin da zai shagala da shi shine yaƙi da shedan da kuma nafsu. A ya tabbata cikin hadisi, ita nafsu idan ta gyaru komai ya gyaru, idan ta ɓace komai ya gyaru. To da za ka gyara nafsinka, shikenan komai ya gyaru, sai ka zama lafiyayye sosai. Shi yasa su sahabbai suka ji daɗin su saboda ganin manzon Allah. Kasan ganin shugaba sallallahu alaihi wasallam shine maganin komai. Wannan ne ya musu maganin nafsin su, kuma ya koran musu da shedani. Mu kuma shi yasa muke ta zikiri, muke ta salati, muke karatun alkur'ani, muke ta ayyuka na alheri, mu ta zikiri, mu ta tasbihi. Dan me? Dan mu fi ƙarfin nafsin mu, kuma mu fi ƙarfin shedani. Ita nafsu saboda sharrinta ba, ita kanka ma bata ƙyale ka ba. Kullum ƙoƙari take ta ci a ko za mutum haka kawai kaga mutum ya je ya fada cikin abin da a duniya ma zai zamo cikin bala'i, daga ba kuma ya ta da na sani. Nafsu kenan. Shi yasa su sufi to ba da'iman ba shi da abin yaƙi sai shi nafsu da shedan. Ba wai ɗan uwanka musulmi ba, ɗan uwanka musulmi wannan ai masoyinka ne. Na'am. Muje.
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Inna ma ya amurkum bisu'i, dahir dai shi shedan yana umarta ku bisu'i da mummunan abu, shine al'ismi, abubuwa wanda suke munana, wal fahsha'i da alqabihi shar'an, abin da yake mummuna a shari'a, shine manya-manyan laifuka. Abin da shedan yake umarni da shi kenan. Yanzu nan ya fada, yanzu nan shedan sai ya ziga ka, sai ka je ka ɗauki abin da ba naka ba, ƙarshen ta kuma kana ka wadata, ka je ka ɗauki abin da ba naka ba, ƙarshe a ga gurin hukuma ka ci wahala, kai ta da na sani me yasa ma kai. Shi yasa masu hikima suke cewa shi ɓarawo da zai yi haƙuri, abin da ka je ka sata, in dai Allah ya kaddara naka ne, kana zaune Allah zai kawo ma shi ta ɓangaren halak. In dai Allah ya kaddara naka ne, ka yi haƙuri, ka je ka yi sata ko ka je ka zakkewa abin da Allah ya haramta ma, kamar irin alfahsha, zina da sauran abubuwa manya manyan laifi ko ƙarya. To duk shedan ne yake umarni da wannan. Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, kuma ku dinga faɗan abin da ba ku sani ba ga Ubangiji, min taharimi malam, daga wato haramta malam yuharrim, abin da Ubangiji bai haramta shi ba, wa gairihi da waninsa. Na'am, wa za qila lahum.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Iza qila lahum, idan aka ce da su ayil kuffari, su kafirai, ittabi'u ma anzalallahu, ku bi abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sauko minan tauhidi, wato na kadaita shi, wata halilar ɗayyibati, da kuma wato halatta abubuwa da suke wanda suke halaliya, daɗaɗan abubuwa. Ƙalu, sai su ce, la bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana, bari dai mu za mu bin abin da muka sami iyayenmu a kansa, min ibadatul asnami, wajen bautar gumaka, wata harimus sawa'ib wal bahairi, da wajen haramta as-sawa'ib da kuma bahair, su ne sawa'ib wanda jahiliya can ta goyo ne ha kawai suka haramta su, ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba ne ya haramta musu su. Na'am, qala ta'ala, awalau kana aba'uhum, yanzu za su bi su ko da su iyayen nasu sun kasance la yaqiluna shay'an, ba sa fahimtar wani abu min amr dini, lamarin addini, wala ya hata duna, kuma ba sa shiryatuwa ila haƙƙin, zuwa gaskiya. Na'am.
ومثل الذين كفروا كمثل الذي ينعق بما لا يسمع إلا دعاء ونداء صم بكم عمي فهم لا يعقلون.
Wa masalin lazina kafaru, kwatancin wa'annan wanda suka kafirce wa Allah, wa man yad'uhum ila al-huda, da kuma wa'anda suke kiran su kafiran zuwa ga shari'a, a cikin rashin amfanuwa da abin da ake karanta musu na Alkur'ani da kuma hujjojin da ake ba su, ya ce ka masalan laziyan iku ayi sauwitu, kamar kwatancin wannan ne yan'iku da yake ɗaga murya, bimala ya sama'u, yake ɗagawa abin da baya ji murya, illa du'a'an wani da'an, sai dai ko sautin murya da kuma kira. To kwatancinsa kenan, wanda yake ɗaga murya akan abin da baya ji, illa du'a'an wanda, sai dai ko sautin murya da kuma kiran, ai sautin ma'ana sauti, wala ya fahimu ma'anahu, alhalin baya fahimtar ma'anarsa. Hum, su, fi sama'il mau'izata, a cikin jin wato gargaɗin da ake gaya musu, wa adamu tadabburaha, da rashin tadabburinta, kalba ha'imi, kamar dabbobi ne, tasma'u sauta ra'iha, da take jin sautin mai kiwonta, wala tafhamuhu, amma kuma ba sa fahimtar ta. Ma'ana su kafirai kamar dabbobi suke, yadda ake karanta musu Alkur'ani, ake gaya musu lamarin addini, lamarin Allah, lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallama, kamar dabbobi ne. Mai kiwo in ya zo yana ta yi wa dabbobi magana, suna fahimtar me suke cewa? Ba sa fahimta, sai dai kawai suna jin duk sautin murya. To haka su ma kafirai suke, duk abin da ake gaya musu, wayannan kafiran abin da suke kenan, kamar kawai kamar dabbobi haka suke. Summun bukumun umyun, su summun kurame ne, bukumun kuma bebaye, umyun jamu'a ma kenan, wato makafi ne gabarin shirya. Fahim la yaqiluna al-mau'izata, dan haka su ba sa hankiltar al-mau'izata, abubuwan da ake musu gargaɗi da shi. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda suka yi imani da Allah, kulu min ɗayyibati ma razaqnakum, ku ci daga abubuwa wanda suke daɗaɗa na halal abin da muka azurta ku. Washkuru lillahi, sannan ku yi goduwa ga Allah, alama ahalla lakum, asa abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato ya halatta muku, in kuntum iyyahu ta'buduna, idan kun kasance shi shi kadai ne ta'buduna kuke bautawa. Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله.
Na'am.
فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن
Inna ma harrama alaikum almaitata, dar dai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku mushe, ma'ana cin musha, ai akalaha, cin mushen shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku. Yawwa, shine yake wa huwa malami zakki shar'a, shine abin da ba a yanka shi ba a shari'a. Duk dabbar da bai zamo an yanka ta ba a shari'a, wannan ya zama mushe ko da ana cinta. Wa ulhiqa biha bis sunnati ma ubina min hayyin, sannan an riskar ta hanyar sunna duk abin da aka gutsuro shi daga jikin dabba rayayye, alhalin dabban nan tana cikin rayuwa, to shi ma wannan mushe ne. Ma ubina min alhayyi fa huwa mayyitun aw kama qala, duk abin da ya zama an gutsuro shi daga jikin rayayye, to shi ma wannan mushe ne. Ala takadiri, yanzu misali dabba sai a fiɗiye ta, a fitar da marenanta, wannan abin da aka fitar mushe ne. Wa hassa wa hussa min hassa maku, kuma an keɓance kifi daga ciki, daga cikin mushe da aka ce abin da ba a yanka shi ba shar'an, to bar da kifi. Wal jarad, shi ma wannan duk suna ta nuna cewa bar da fari, su wannan mushen su ko da su mutu wannan sai a ci su. Waddama, haka nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta muku wato jini, shine ya ce ay almasfu kama fil an'am, shine jini wanda yake me ake ce masa, wanda yake biyu wukan an yanka dabba, kamar yadda ya zo a cikin suratul an'ami, wannan jinin to haramun ne. Idan ka yanka dabba, jinin da yake biyu ko yake kwaranya, to wannan shi ma haramun ne, wannan cin wannan jinin. Shi yasa ko da irin abin da za a ce za a haɗa ko wani laƙani a ce an yanka dabba jinin yana tafiya a zo a tare shi, a ce za a yi rubutu da wannan jinin, to wannan bai kamata ba. Yawwa, wannan bai kamata ba. Sannan kuma kaga a cikin sunna ya tabbata uhillat lana maitatani wa damani, sannan hatta a shi kansa jinin sunna ta toge badda jini ƙwaya biyu, wannan za a iya shi, shine alkabiru, shine hanta, ita ma ai jini ne, wannan shari'a ta yanka ma sai ka ci. Da kuma saifa irin ta cikin dabba, wannan ma jini ne, wannan sai a ci. To amma shi nan wato jini wanda yake biyu kan an yanka, to wannan haramun ne. Amma in ya zamo irin wanda misali za a yanka dabba, an yanka dabba irin wanda zai makale a jikin nama bayan an fiɗe rago ko wata dabba, ai kaga zubin za ga wannan jinin a jiki duk ya makale a jikin nama, to wannan bai shiga cikin haramci ba. In ci ma za ga ko wanke naman ba a yi, sai a je a soya shi haka, wannan bai shiga cikin haramci ba. Na'am. Wala hamal hinzir, haka nan da kuma laman alhanzir, shi ma wannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haramta, shi ma ya haramta gare ku naman alhanzir, shi ma wannan haramun ne mutum ya ci shi. Wa ma uhilla bihi li ghayrillah, da abin da aka yanka shi ba da sunan Allah ba, ai zubiha la ismi gairihi, aka yanka shi ba da sunan Allah ba. Yanzu dabba ko kaza ko menene za a yanka ta, sai aka zo aka yanka ta, aka faɗi sunan wani abu ba Allah ba ko sunan wani, a to wannan dabban mushe ce, ba za a ci ta ba. Shine ce wal ihlalu raf'us sauti wa kanu yarfa'unahu inda zabhi li alihatihim. Haka su can jahiliya suke, idan za su yanka dabba sai su dinga daga murya da sunan gumakansu gurin yanka dabba. Don an zo za a yanka dabba, abin da aka sani a kira sunan Allah, a yi bismillah, bismillah, Allahu akbar, shikenan sai a yanka ta. Faman turra, wanda aka buƙatar da shi, ya zama ya buƙatu ta alja'atu daruratu, ya zama buƙata ta buƙatar da shi ila akali shay'in mimma zukira, izuwa ya ci wani abu da aka abin da aka ambata, fa akalahu, sai ya ci wannan abin. Allah takadiri, yanzu mushe ne mutum sai ya ci mushe, amma kuma yana cikin halin buƙata, gaira bagin, ba yana mai zalunci ba, shine kharajin alal musulmi ma, ba yana mai fita daga cikin musulmi ba, wala adin, kuma ba yana mai ƙetare iyaka ba. Allah takadiri, tafiya yake, ba tafiya ta zalunci ba, ba tafiya ta wadda ta saban Allah ba, sai yunwa ta kama shi akan hanya, ya zama ya buƙatu, ya buƙatu, ya zama ya rasa abincin ma da zai ci, kuma yana nema ya halaka, sai ya ga mushi, sai ya ɗauka ya ci, to wannan babu komai.
Yawa, sai ya ci in ya ga zai halaka. Shi yasa nan ya ce kaga a nan ya nuna mutum da shi nan Imamu Suyuti ya ce ila akal shay'in mimma zukira, ko da masa alhanzir din kenan ko da sauran abubuwan da aka faɗa kenan, buƙatu ya zama zai halaka sai ya taɓa su, ya zama gaira bagin wala adin, fala isma alaihi, ai fala isma fi akalihi, babu laifi a cikin cin nasa. Inna Allaha gafurun, haƙiƙa Ubangiji ne mai gafara ne da auliyaihi ga masoyinsa, rahimun bi ahli ta'atihi, wato mai jin kai ne ga ma'abuta da'arsa. Na'am, haisu wasa'alahum fi zalika, ta yadda Ubangiji ya yalwata musu a cikin wannan. Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Shine ne yake cewa kharajal bagi wal adi wa yulhaqu bihi ma kulli asin. Yace a nan wajen wanda yake da ya ce gaira bagin wala adin, to sun fita daga cikin wayannan. Idan mutum tafiya ce wadda ta kamar ta saban Allah ce, to wannan ba za a yi masa rangwame da ya ci mushe ba duk halin da zai da ya buƙatu ciki kuwa. Shine ya ce ana riskar da kulle asin bi safarihi, dukkanin wani mai sabo da tafiyarsa, in dai tafiya ta sabo ce, to baka cikin wannan wanda za a ce in ka buƙatu za ka iya cin mushe ko makamancinsa. Shine ya ce kal'abiki, kamar bawan da ya guje wa ubangidansa, shi ma wannan ai fita ce ta saban Allah. Wal makasi, da kuma ɓarawo. Yanzu ɓarawo an biyo shi ya yi sata ya gudu a cikin halin satarsa, buƙata ta kama shi, ga yunwa ta yi yunwa, to wannan ba za a ce masa to zai iya cin mushi ba saboda bukatuwa, ai shi ma wannan fita ce ta saban Allah. Fala yuhillu lahum akala shay'in min zalika, bai kamata gare su su ci wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka ambata ba, malam ya tubu, muddin dai ba su tuba ba, sai dai idan sun tuba. Wa alaihi Shafi'i, Malam Suyudi yake cewa akan wannan shine matafiyar Imamu Shafi'i. Na'am. Innal ladzina yaktuna ma anzalallahu minal kitabi, haƙiƙa wannan da suke ɓoye ma anzalallahu minal kitabi, abin da Ubangiji ya saukar na littafi, wanda ya zamo almustamili ala na'atin nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya tattare siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa humul yahudu, su ne Yahudawa, wa yashtaruna bihi samanan qalilan min ad-dunya, suke musanya shi da wani dan abu, wani iwabi dan kaɗan min ad-dunya, na duniya, ya khuzunahu badalahu, suke karɓansa a musanyansa. To ula'ika wa'annan ma ya kuluna fi budunihim illa nar, ba abin da suke ci a cikin cikin nasu illa nar, idan ba wuta ba, wuta suke ci. La'annaha ma'aluhu, domin cewa ma'aluhu nan ne makomarsa. Wala yakallimuhum Allahu yawmal qiyamati, kuma Ubangiji ba zai zance da su ba ran tashin alkiyama, gazban alaihim, dan fushi gare su. Wala yuzakkihim ay yutahhiruhum min danas zunubi, Ubangiji ba zai tsarkake su ba daga dattin nan na zunubai. Walahum azabun alim, ay mu'limun huwa nar, azaba mai raɗi ta tabbata gare su, ita ce wuta. Na'am, ulaika.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النار.
Ulaika alladhina ishtaraw ad-dalalata bil huda, wayannan su ne wannan wanda suka musanya bata da shiriya, suka ba da shiriya suka karɓo bata. Ay akhadhuha badalahu fid dunya, yawwa shine suka karɓe ta maimakon su karɓi shiriya, suka ba da shiriya suka karɓo bata fid duniya, a duniya. Wal azaba bil maghfira, kuma suka musanya azaba bil maghfirati da gafara wadda aka tanadan musu a lahira. Law lam yaktumu, da ba su ɓoye siffar Annabi sallallahu alaihi wasallam take cikin littafan su ba. Fama asbaruhum alan nari, mamakin jurewarsu alan nari akan wuta. Ai ma ashaddu sabruhum, mamakin tsananin haƙurinsu Juriyarsu ga wuta. Wa huwa ta'jibul lil mu'minina, wannan mamaki ne ga su mu'minai, min irtikabihim mujibatiha, wajen hauhawarsu abin da yake wajabta musu shiga wutar, min gairi mubalatin, ba tare da sun kula ba. Wa illa fa ayyu sabarin lahum, ai in ba haka ba to ina wani haƙuri gare su. Zalika allazi zukira min akalihim nar wa ma ba'dahu, wannan abin da aka ambata na cin wuta, na cin su wuta da abin da yake bayan sa, da anna Allah, ai sababin sa cewa Ubangiji tabaraka wa ta'ala nazzala kitaba, ya saukar da littafi, bil haqqi, da gaskiya. Muta'alfatalafu fi, sai suka yi saɓani a cikin abin da Ubangiji ya saukar. Haisa amanu bi ba'di, suka yi imani da shashinsa, wa kafaru bi ba'di, suka kafirce kuma da shashinsa, bi katamihi, ta hanyar koye shi. Wa innal ladhina, ka biya shi? To bismillah.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Zalika bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi, haqiqa wa innan da suka yi saɓani fil kitabi, a cikin littafin da aka saukan musu, wa humul yahudu, su ne yahudu, wa qila al mushrikuna, wasu kuma malaman suka ce a mushrikai ake nufi, wato fil qur'ani, a cikin saukar da alqur'ani suke saɓani a cikin alqur'ani. Haisu qala ba'dhum shi'run, bigiran da wasu daga cikin kabar suka ce wai alqur'ani ai waƙa ce. Wa ba'dhum sihirun, wasu kuma shashin su suka dangana shi da alqur'ani da kamar wani sihiri ne. Wa ba'dhum kahana, shashin su kuma suka dangana shi zuwa ga cewa kamar bukanci ne. Lafi shiqaqin ba'id, lalle suna cikin wato saɓani wanda yake ba'idin, manisanci ga barin gaskiya. Alhamdulillah. Allah. Na'am, bismillah. Fatiha da salatul fati. Alhamdulillah.